Za mu fassara aya ta 126 ta suratul Baqara insha Allah. Wa iz qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدنا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
Wa iz qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan amina. Allah yake ba mu labarin wata addu'a wacce Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi. Wa iz qala Ibrahim, ka gaya musu lokacin da Annabi Ibrahim ya yi addu'a ya ce, Rabbi ja'al hadha baladan amina, ya Allah, ka saka wannan ƙasa ta zama amintacciya, warzuqu ahlahu min samarati, kuma ka azurta mazaunan ƙasan nan, waɗanda suke zama a ƙasan nan ka azurta su, min samarati, ka ba su ‘ya'yan itatuwa. Man amana minhum billahi wal yawmil akhir, waɗanda suka yi imani da Allah daga cikinsu kenan da kuma ranar ƙarshe. Ya Allah, ina roƙonka abubuwa biyu, na farko ka saka wannan ƙasa ta zama ƙasa ce amintacciya, kuma na biyu ka azurta mazaunan wannan ƙasan ka ba su itatuwa, nau'in ‘ya'yan itatuwa, waɗanda za a ba ma wannan kyauta su ne waɗanda suka yi imani da Allah da kuma ranar ƙarshe. Ƙala sai Allah ya ce wa man kafara, haka nan wanda ya kafurta, shi ma zan ba shi wannan kyauta, fa'umatti'uhu qalilan, zan ba shi jin daɗi ɗan kaɗan, thumma abtarruhu ila azabin nar, sannan in tura shi ga azaban wuta, wa bi'sal masir, makoma ta yi muni, Allah shi kare mu. Ita wannan aya ta suratul Baqara, aya ta 126, muna samun darasi guda biyu muhimmai a cikinta. Ayan tana karantar da mu abubuwa guda biyu muhimmai. Na'am, tana da darussa masu yawa, amma muhimmin darasi wanda ake samu a cikin wannan aya darussa guda biyu ne. Domin kowace aya da take cikin Ƙur'ani, Allah Maɗaukakin sarki akwai darasin da yake karantar da mutane da ita. Darasi na farko da ita wannan aya take karantar da mu shine, Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi addu'a ya roƙi Allah ya ba wa Makka hurumi, kuma Allah ya amshi addu'ansa. Wannan shine darasi na farko. Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi addu'a ya roƙi Allah ya ba ma garin Makka hurumi. Abin da ake cewa hurumi, wato shine Allah ya haramta wasu abubuwa a cikin garin Makka. Allah ya amshi addu'an Annabi Ibrahim alaihi salam, ya ba ma garin Makka hurumi, aka haramta yaƙi a cikin Makka. An haramta tumɓuke wata bishiya na Makka ko wata ciyawa, ko farautan wata dabba da take ƙasan Makka, ko kuwa mutum ya ga wani abu ya ɗauka a matsayin tsuntuwa, to fa in ya ɗauka ya tabbata ya ɗauka ne domin ya yi sanarwa, a yi cigiya a nemo mai wannan kayan a bashi abinsa. Waɗannan abubuwa duka Allah ya haramta su a cikin garin Makka, albarkacin addu'an Annabi Ibrahim alaihi salam. Hadisin yana Sahihul Bukhari, hadisi na 387, yana Sahihu Muslim hadisi na 353. Don haka Annabi Ibrahim shine gatan Makka. Abin da yasa ake cewa Annabi Ibrahim shine gatan Makka, domin a dalilinsa ne Makka ta samu wannan albarka wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya bata. Wato Makka ta zama hurumi a dalilin addu'an Annabi Ibrahim alaihi salam. Samun hurumi ga Makka shi yasa ƙasan ta zama ita ce ƙasar da manzon Allah Annabi Muhammad kenan ya fi so a duniya. Babu wata ƙasa wacce manzon Allah ya fi son ta a duniya irin ƙasar Makka. Hadisin yana cikin Sahihu Sunan Tirmidhi, hadisi na 383, hadisin Abdullah bin Abbas. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dubi garin Makka sai ya ce, ma atyabaki min baldatin, wace ƙasa ce tafi ki kyau ya ke Makka? Wa ahabbaki ilayya, wace ƙasa ce na fi so a duniya fiye da ke ya ke Makka? Walaula anna qaumaki akhrajuni ma sakantu gairaki, in ba don mutanen da suke zama a cikin ki su suka fitar da ni ba, da ban zauna a wani gari ba a rayuwana in ban da cikin garin Makka. Hadisin yana Sahihu Sunan Tirmidhi. Babu ƙasan da tafi ƙasar Makka kyau a duniya, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma babu ƙasan da manzon Allah ya fi son ta a duniya fiye da ƙasar Makka. Annabi yake cewa in ba don kafiran Makka suka yi dalilin fitansa ba, shi fa a zuciyarsa bai da sha'awan zama a wani gari in ban da Makka. A wata riwaya ta wannan hadisin da take cikin Sahihu Sunan Tirmidhi, hadisi na 382, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rantsuwa yayi, yace wallahi innaki la khairu ardillah, na rantse da Allah ya ke Makka, ke ce ƙasa da tafi alheri daga cikin ƙasashen Allah. Innaki la khairu ardillah, ke ce ƙasa mafi alheri daga cikin ƙasashen Allah. Wa ahabbu ardillahi ila Allah, kuma Makka ke ce ƙasan da Allah ya fi so. Kaga ba ma Annabi Muhammad ba, shi kansa Allah ya fi son Makka akan kowace ƙasa da take duniyar nan. Walaula anni ukhrijtu minki ma kharajtu, in ba domin fitar da ni aka yi da Makka daga gare ki ba, manzon Allah ya ce da ban fita na barki ba, da dai ba fitar da ni aka yi ba, to fa da ban tafi wani gari na zauna ba, da a cikin ki nake zaune har zuwa yanzu. Makka ta sami wannan hurumi ne a dalilin addu'an Annabi Ibrahim alaihi salam. Amma Madina ita kuma ana cewa gatan manzon Allah. Bi ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine gatan Madina, kamar yadda Annabi Ibrahim ya zama gatan Makka, to haka nan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zama gatan Madina. Akwai hadisin da yake cikin Sahihu Muslim, hadisi na 373, hadisin Abu Hurairah. Allah shi kara masa yarda. Abu Huraira ya ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a, ya ce, Allahumma inna Ibrahima abduka wa khaliluka wa nabiyuka. Ya Allah, Annabi Ibrahim bawanka ne kuma masoyinka ne kuma annabinka ne. Wa inni abduka wa nabiyuka, kuma ni ma annabinka ne kuma bawanka ne. Wa innahu da'aka li Makka, Annabi Ibrahim ya roƙe ka ka ba wa Makka hurumi. Wa inni ad'uka lil Madinati, ni ma ina roƙonka ka ba wa garin Madina hurumi. Bi misli ma da'aka bihi li Makkata, irin kwatankwacin abin da Annabi Ibrahim ya roƙe ka ka ba wa Makka, to ni ma ina roƙonka Ka ba da wannan albarka ma garin Madina, wa mislihi ma'ahu, kuma a daɗa ninka kwatankwacin abin da aka ba wa Makka ɗin a saka a Madina. Don haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine gatan Madina. Annabi Ibrahim ya roƙi Allah ya ba wa Makka hurumi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kuma ya roƙi Allah, ya ce, ya Allah, kamar yadda Annabi Ibrahim ya zama bawanka, masoyinka, annabinka, to ni ma bawanka ne kuma annabinka ne. Annabi Ibrahim ya roƙe ka ka bawa Makka hurumi, to ni ma ina roƙonka ya Allah ka bawa garin Madina hurumi, kwatankwacin irin albarkan da ka sanya a Makka ka saka shi a garin Madina. Irin wannan hadisin ya taho cikin Sahihul Bukhari hadisi na 1889 da kuma hadisi na 2129. Idan kuka ɗauki wannan addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, kuka kwatanta da waccan addu'a da Annabi Ibrahim ya yi, Rabbi ji'al haza baladan aminan warzuq ahlahu min as-samarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Allah ya amshi addu'an Annabi Ibrahim alaihi salam. In kuka ɗau wannan hadisin sai ku ga ai garin Madina, birnin Madina, shi ma ya samu wata albarka a dalilin addu'an Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ya sa malamai suke kace na ce, shin a tsakanin Makka da Madina wai wanne ne ya fi? Saboda annabawan Allah suka yi ma kowane ɗaya daga cikin garuruwan nan biyu addu'a. Annabi Ibrahim shi ya yi wa Makka addu'a, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi wa Madina addu'a. Kuma in kuka ɗauke addu'an da Annabi Muhammad ya yi, kuka lura da wannan addu'a da manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya yi, sai ku ga cewa ai garin Madina fa akwai alamar ma albarkan da yake cikinta ya ɗara na garin Makka. Me yasa? Saboda manzon Allah ya ce wa inni ad'uka lil Madinati bi misli ma da'aka bihi li Makkata wa mislihi ma'ahu. Ina roƙonka ka sawa garin Madina albarka kwatankwacin albarkan da ka sa shi a garin Makka, sannan da kwatankwacin wannan albarkan kuma a ƙara sawa garin Madina, wato a ninka albarkan da ke cikin Makka a sanya shi a garin Madina. Don haka babu ko shakka Madina tana cikin birane da suke albarka, suke da albarka. Hadisai sun inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba ma haka ba, akwai malaman sunna da yawa waɗanda suke ganin cewa birnin Madina ya fi birnin Makka yawan albarka. Suna da hujjojinsu masu yawa. Hujja ta farko kenan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Allah, ka saka albarka a cikin Madina irin albarkan da ka sa ma Makka, wa mislihi ma'ahu, da kwatankwacinsa tare da shi. Wannan hujja ce guda mai ƙarfi da take nuna cewa albarkan da yake cikin Madina ya ɗara albarkan da ke cikin Makka. Hujja ta biyu, malaman suna cewa da dai a ce garin Makka ne ya fi albarka a kan garin Madina, da manzon Allah bai zaɓi zama a garin Madina ya bar Makka ba. Tun da kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fifita zama a garin Madina, to wannan yana nuna cewa garin Madina ya fi garin Makka yawan albarka. Suka ce hujja ta uku, a Madina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Manzon Allah ya rasu a garin Madina, garin da aka samu gawan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba a kwatanta shi da wani gari a wannan duniyan ta sashin albarka. Wannan hujja ce mai ƙarfi, wanda a dalilin haka in ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 1890, Sayyiduna Umar, ku dubi falalansa daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, musamman yake addu'a yana cewa, Allahumma rzuqni shahadatan fi sabilika, ya Allah ina roƙonka kai min arziki in yi mutuwar shahada. Sayyiduna Umar yana wannan addu'a.
Sannan yana cewa waj'al mauti fi baladi rasulika sallallahu alaihi wa sallam. Kuma ina roƙonka ya Allah, idan za ka amshi raina to ka sanya mutuwata ta kasance a birnin manzonka, birnin Madina. Ya Allah, ka min arziki da mutuwar shahada, kuma in za a ɗauki raina, ya Allah, ina roƙonka a amshi raina a wannan garin birnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah Maɗaukaki cikin ikonsa ya amshi addu'an Sayyiduna Umar. A lokacin da Sayyiduna Umar yake wannan addu'a, wasu sahabbai suna mamaki, suka ce, to ya za a yi abu biyu ɗin nan su haɗu? Kai ne kake cewa Allah ya maka arziki ka yi mutuwar shahada, kuma sannan kake cewa Allah ya sa mutuwarka ta zama a cikin garin Madina. Wanda ke son shahada ai yaƙi yake tafiya ko? Sai ka fita ka bar gari ka tafi yaƙi in kana son ka yi mutuwar shahada. Amma yaya za a yi ka haɗa abu biyu, kowane ɗaya yana da albarka, da mutuwar shahada da kuma mutuwa a garin Madina? Maganar su bata hana Sayyidina Umar ci gaba da addu'arsa ba. Yana ta addu'a a kwana a tashi, har dai Allah ya kawo ranar da wani kafiri zai daba masa wuka a cikin masallacin Madina. A wannan lokaci ne sahabbai suka gane hikimar addu'an Sayyidina Umar. Kun ga Allah ya azurta shi da mutuwar shahada, sannan kuma ya mutu a garin Madina, kuma aka binne shi kusa da manzon Allah. Malaman sunna suke cewa to wannan hujja ce mai ƙarfi da take nuna cewa Madina ta ɗara Makka ta sashin falala, don kuwa inda a ce Makka ce ta fi Madina, to da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai mutu a ko'ina ba illa Makka, kuma da Sayyidina Umar bai yi irin wannan addu'an ba. Hujja ta huɗu, akwai hadisin da yake Sahihul Bukhari, hadisi na 1885, yana Sahihu Muslim hadisi na 369, hadisin Anas bin Malik. Daga cikin addu'o'in da Annabi Muhammad ya yi garin Madina, akwai addu'an da manzon Allah yake cewa, Allahumma ji'al bil Madinati, ya Allah ina roƙonka ka saka wa birnin Madina bu'ifai ma ja'alta bi Makkata min albaraka, albarkan da ka sanya shi a Makka ina roƙonka ka ninka ka saka a garin Madina. Wannan hadisi ya inganta daga bakin manzon Allah. Daga cikin addu'o'in da Annabi ya yi garin Madina, ya ce, ya Allah ina roƙonka albarkan nan da ka sanya wa Makka ka ninka shi ka sa shi a garin Madina. Kuma mun sani Allah Tabaraka wa ta'ala ya amshi addu'o'in Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ga kuma hadisin ya inganta, yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim. Bisa ga wannan dalili, malaman sunna suka ce Annabi ya faɗa da bakinsa ya ce, ya Allah ka saka ninki biyu na albarkan da ka sa a Makka ka sanya shi a cikin Madina. Wannan ya tabbatar da cewa albarkan Madina ya ɗara albarkan da yake cikin Makka. Sannan hujja ta biyar, hadisin yana Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. A Sahihul Bukhari hadisi na 1867, a Sahihu Muslim hadisi na 366. Wannan hadisin ma Anas bin Malik ne ya ruwaito. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ahdasa fiha hadasan, ya Allah ina roƙonka wanda duk yayi zalunci a garin Madina, fa alaihi la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Wanda duk yayi zalunci a garin Madina, to tsinewar Allah ta tabbata a kansa da ta mala'iku da mutane baki ɗaya. Wanda ya tafi Madina yayi zalunci, to wannan mutumin Allah ka la'ance shi. Wannan hadisin ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wata riwayar manzon Allah ya ce, man ahdasa fiha hadasan aw awa muhdisan, wanda ya aikata wani laifi ko ya ba da mafaka ga mai laifi a garin Madina, to wannan mutumin Allah ka la'ance shi. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da Allah ka la'ance shi, wannan mutumin ba shi da kyakkyawan makoma a lahira.
Don haka musiba ce babba musulmi ya tafi garin Madina ya saba ma Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya yi zalunci, abin da ya danganci zalunci ya yi shi a garin Madina, to wannan mutumin tsinewar Allah da ta mala'iku da mutane baki ɗaya ta tabbata a kansa. Kun ga wannan yana gwada albarkan da yake cikin garin Madina, birnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hujja ta shida, malaman sunna suka ce akwai hadisi kuma da yake Sahihul Bukhari wanda annabi yake cewa hubbul ansar min al-iman wa bugbul ansar min an-nifaq. Manzon Allah yake son musulman Madina, sahabban annabi kashi biyu ne, akwai al-muhajirun akwai kuma al-ansar. Al-muhajirun su ne waɗanda suka yi ƙaura daga wasu garuruwa suka zo garin Madina suka zauna, amma al-ansar su ne musulmai ainihin mazauna garin Madina waɗanda suka taimaki annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. To annabi ya ce son musulman Madina, ƙaunan sahabbansa asali mazaunan Madina alama ce ta imani, kuma ƙinsu alama ce ta munafinci. Kun ga wannan yana nuna falalan wannan garin da kuma albarkan da yake cikinsa. Tunda annabi ya danganta ƙaunan mazaunan garin da imani, kuma annabi ya danganta ƙin mazaunan garin da munafinci. Yana daga cikin alamomi na imani ka samu musulmi yana son musulmai da suke zama a garin Madina. Kuma yana daga alamomi na munafinci a samu musulmi yana ƙin musulman Madina, wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malaman sunna suna ɗaukan wannan a matsayin hujja da take nuna albarkan Madina. Hujja ta bakwai, hadisinsa yana cikin Sahihul Bukhari hadisi na 1871, yana kuma Sahihu Muslim hadisi na 382, hadisin Abu Hurairah har yanzu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, umirtu bi qaryatin ta'kulul qura. Allah ya umarce ni in yi hijira in bar Makka. In na bar Makka in tafi garin Madina. Manzon Allah yake ya na Yathrib, suna kiran garin da suna Yathrib, wa hiyal madinatu, asali sunanta wato shine Madina. Manzon Allah ya canza sunan garin ya mai da shi Al-Madina, a wata riwaya ya mai da shi At-Taiba. Manzon Allah ya ce Allah ya umarce ni in yi hijira, in yi ƙaura daga Makka, in na bar Makka in koma wani gari in zauna. Wannan garin da zan zauna ta'kulul qura, gari ne wanda yake cinye garuruwa, in ji manzon Allah. Garin da aka ce in koma in zauna bayan na hijira na bar Makka, gari ne wanda yake cinye garuruwa. Me annabi yake nufi da wannan magana? An tambayi Imamu Malik, Allah ya ji kansa. Kun san al-Imamu Malik mutumin Madina ne. A nan ya girma, a nan ya yi karatu, a nan ya yi karantarwa a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a nan ya rasu. In ka tafi Albaki za ka ga kabarin al'imamu Malik, Allah ya ji kansa. Aka tambayi al'imamu Malik, aka ce ga wannan hadisin da Abu Huraira ya ruwaito daga manzon Allah. Yana Sahihul Bukhari hadisi na 1871, yana Sahihu Muslim hadisi na 382. Aka tambayi al'imamu Malik, aka ce masa, hadisin Abu Hurairah ɗin nan da manzon Allah yake cewa umirtu bi qaryatin ta'kulul qura, an umurce ni in yi ƙaura in bar Makka in koma wani gari wanda yake cinye garuruwa. Me annabi yake nufi da cewa garin da ya koma ɗin nan yana cinye garuruwa? Me ake nufi da wannan hadisi? Mecece manufar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai al'imamu Malik ya ce abin da manzon Allah yake nufi shine ita Madina taftahul qura, tana cin nasara akan dukkan wani gari da yake duniyar nan. Abin nufi shine idan aka kafa headquarter na gwamnati a birnin Madina, idan aka tada mutanen Madina aka tura su yaƙi wani gari a duniyar nan, komai girman garin, mutanen Madina in sun tafi wannan garin sai tarihi. Babu yanda za a yi a tura sojoji yaƙi Daga garin Madina, sannan a ce waɗannan mayaka ba su ci nasara ba. Abinda manzon Allah yake nufi kenan. Shine annabi yake cewa an umurce ni in koma garin da ke cinye garuruwa da yaki in zauna. Don haka malaman tarihi suka ce shi yasa zamanin Sayyidina Abubakar musulunci na ta haɓaka, zamanin Sayyidina Umar, zamanin Sayyidina Usmanu, saboda duk waɗannan lokuta headquarter musulunci yana garin Madina. A zamanin Sayyidina Ali aka mai da headquarter ya koma Kufa. Zaman headquarter a Kufa ɗin nan ya rage wa mulki na Sayyidina Ali ƙarfi, wanda shi ya sanya aka samu wasu ‘'yan ɓaraka suka auku a fahimtar wasu malaman tarihi. Amma hakikatan manzon Allah ya ce siffa ce ta Madina, muddin aka tura mayaka daga garin Madina to waɗannan mayaka ba a cin su a yaki. Umirtu bi qaryatin ta'kulul qura, hadisin yana cikin Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim, muttafaqun alayhi. Don haka in dai aka tura mayaka daga Madina, to ko waɗannan mayaka ana musu fatan za su ci nasara a yaƙin su. Wannan yana gwada albarkan da yake cikin garin Madina. Hujja ta takwas suka ce akwai hadisin da yake Sahihul Bukhari da Muslim har yanzu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la taquma sa'atu hatta tanfil madinatu shiraraha kama yanfil kiru khabath hadid. Asalin magana ta faru ne, wato akwai hadisin yana Sahihul Bukhari wajaje kamar biyar, hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari kamar yadda yake Sahihu Muslim. Wani balarabe ya taho Madina, sunansa Qais bin Abi Hazim al-Minqari. Ya taho Madina, ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi masa mubaya'a akan musulunci. Bayan ya musulunta, washe gari sai ga wannan balarabe ya taho ya samu Annabi, wato da alamar zazzaɓi a jikinsa, yana cikin rashin lafiya. Faƙala, da ya samu Annabi sai ya ce masa: "Aqilni ya Rasulullah, ina son ka ɗauke min matsala ta hijira ɗin nan ya manzon Allah. Ka san a farkon musulunci bayan ka musulunta wajibi ne kuma ka yi hijira." To shi ya musulunta ya bar ƙauyensu ya dawo Madina, amma zaman Madina bai masa daɗi ba. Shine ya ce: "Ya Rasulallah, ina so ka ɗauke min wajibcin hijira ɗin nan in koma garinmu." Sai manzon Allah bayan mutumin ya tafi yake ce masa habbansa: "Almadinatu kalkiri, kun ga garin nan kamar wutar makera ce." Garin Madina yana kama da wutan makera. Idan ƙarfe yana da datti, sai aka ɗauki wannan ƙarfe aka sa a cikin wutan makera, wannan wutan zai kawar da dattin da yake jikin ƙarfen. To duk inda mutum yake da munafinci ko wani abu a zuciyarsa, in ka kawo shi Madina, to a nan za a tabbatar, don kuwa munafiki bai iya zama a garin Madina. Manzon Allah ya ce: "Almadinatu kalkir tanfi khabathaha wa yansa'u tibuha." Garin Madina kamar wutar makera ce, tana kawar da dattin da yake jikinta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Wallazi nafsi biyadihi, na rantse muku da wanda rayuwa take hannunsa, la yakhruju minhum ahadun ragabatan anha, babu wani mutum ɗaya da zai fita daga garin Madina saboda yana kyamanta, baya son garin, illa akhlafa Allahu fiha khairan minhu, face Allah ya kawo canjinsa wanda ya fi shi alheri ya shigar garin Madina. Idan aka samu mutum ya fita daga garin Madina saboda kyamanta, to idan mutumin yana da alheri, to Allah Maɗaukaki ba zai bar garin haka ba, sai an kawo wanda ya fi shi alheri an saka a garin Madina. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin ya faɗi magana sai da ya rantsuwa, ya ce: "Wallazi nafsi biyadihi." Ka duba Sahihu Muslim, hadisi na 381. Ina rantsuwa da wanda rayuwa take hannunsa, babu wani mutumin kirkin da zai bar garin Madina face Allah ya kawo ma Madina wanda ya fi shi alheri. Don haka ita Madina ba ta raguwa, kullum karuwa take.
Shine malaman sunna suka ce wannan hujja ce mai ƙarfi da yake nuna cewa Madina ta ɗara Makka, tunda ita Madina zamanta ga munafiki abu ne mai wuya, kamar yadda manzon Allah ya faɗa a wata riwayar, ya ce kafin sa'ar ƙarshe Madina za ta kori munafikin da ke zama a cikinta. La taquma sa'atu hatta tanfil madinatu shiraraha kama yanfil kiru khabasal hadid. Kiyama ba za ta tsaya ba sai Madina ta kori a shararun da suke zama a cikinta kamar yadda wutar makera ke kawar da dattin ƙarfe, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hujja ta tara, malaman sunna suka ce akwai hadisin da yake Sahihul Bukhari, hadisi na 1876, hadisin Abu Huraira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal imana la ya'rizu ila al-madinati kama ta'rizu al-hayyatu ila juhriha. Imani yana komawa Madina kamar yadda maciji ke komawa raminsa in ya gama zagayawa. Wato da a ce duniyan nan, a duniyan nan kafirci zai mamaye ko'ina, to imani zai dawo Madina domin daga nan ya faro. Manzon Allah ya ce don haka ba a rasa imani a Madina har abada. Imani yana komawa Madina kamar yadda maciji ke komawa raminsa. Wato duk inda imani ya zagaya to fa zai dawo Madina, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe idan kana suranta akwai wani gari a duniya wanda ba zai taɓa lalacewa ba, to wajibi ne ka ɗauka wannan gari shine birnin manzon Allah. Ya samu wata siffa ta musamman daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin shine hujjan Imamu Malik game da mazhabarsa. A mazhabar al-Imamu Malik akwai wani tubali da yake amfani da shi ta wajen gina hukunci. Wannan tubalin shine amalu ahlil Madina, aikin mutanen Madina. Shi a wajen al-Imamu Malik bin Anas, Allah ya ji kansa, baya ga cewa ayar Qur'ani hujja ce ta wajen tabbatar da hukunci, hadisin Annabi hujja ne wajen tabbatar da hukunci, sannan aikin mutanen Madina ma hujja ne ta wajen tabbatar da hukunci. Wato aka tambayi al-Imamu Malik menene hujjanka akan cewa aikin mutanen Madina hujja ne. Wato al-Imamu Malik idan aka dubi ayar Qur'ani ba a ga wani hukunci ba, a fahimtarsa aka dubi hadisin manzon Allah ba a ga wani hukunci ba, sai aka tarar mutanen Madina suna da wata al'ada. To a mazhaba ta al-Imam Malik bin Anas ana iya ɗaukan al'adan mutanen Madina ɗin nan a matsayin sunnar Manzon Allah ce. Aka ce masa gafarta malam, taya aka yi al'adan mutanen wani gari ke zama hujja a addinin Allah? Sai ce ba ku jin hadisin manzon Allah, innal imana la ya'rizu ila al-madinati kama ta'rizu al-hayyatu ila juhuriha. Imani yana komawa Madina kamar yadda maciji ke komawa raminsa. Wato al-Imam Malik yana nufin duk inda ƙasashe suka lalace Madina ba ta lalacewa. Don haka wannan shaida ce wanda Annabi ya ba wa garin Madina, ashe yana gwada cewa al'adan mutanen garin ma ya tabbata daidai da sunnar Manzon Allah kenan. Domin da al'adansu zai lalace da manzon Allah bai faɗi waccan maganar ba. Amma malaman sunna sun yi maganganu da dama akan wannan matsala ta amalu ahlul Madina, wato ɗaukan aikin mutanen Madina a matsayin hujja na gina hukunci. Ka duba Fathul Bari a mujallar na 4 shafi na 110 da kuma Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Sun yi maganganu masu yawa akan cewa babu shakka wannan hadisin ya inganta daga manzon Allah, amma ba manufarsa kenan tabbatar da al'adar mutanen Madina ba. Allah shi samu gani. Hujja ta 10 ita ce hadisin Sa'ad bin Abi Sa'id bin Abi Waqqas. Sa'ad bin Abi Waqqas kawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya rawaito wannan hadisin, yana cikin Sahihul Bukhari hadisi na 1877, yana Sahihu Muslim hadisi na 387. A cikin wannan hadisin wanda yana Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yakidu ahlal Madinati ahadun, Babu wani mutum da zai ƙulla makirci ga mutanen Madina illan ma kama yanma'ul milhu fil ma'i, face wannan mutumin ya narke kamar yadda gishiri yake narkewa a ruwa. Babu wani mutum wanda zai ƙulla makirci ga mutanen Madina face wannan mutumin ya narke irin yadda gishiri yake narkewa a ruwa. Malamai suka ce, me ake nufi da wannan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai suka ce abin da ake nufi da cewa duk wanda ya kulla makirci ga mutanen Madina, wannan mutumin zai narke kamar yadda gishiri yake narkewa a ruwa. Abin da ake nufi shine yadda gishiri yake da saurin narkewa, da zaran ya haɗu da ruwa nan take yake narkewa ko? To haka mutumin da ya yi nufin ya kulla makirci ga mutanen Madina, yana fara zartar da munafincin da wannan makircin nashi, Allah Maɗaukaki yake hallaka shi. Duk mutumin da ya kulla makirci ga mutanen Madina, to da zaran ya fara zartarwa, daga wannan lokacin Allah yake kawo halakansa. Kun ga wannan wata albarka ce da Allah ya sanya ma garin. Don haka a tarihi duk wani sarki da ka ji labarin ya yi ƙoƙarin ya yaƙi Madina, to za ka tarar daga wannan lokaci kuwa bai daɗe ba, Allah ya hallaka shi. Hujja ta 11, hadisin yana sahiha, hadisi na 2304, yana cikin littafin al-Imam Nasa'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man akhafa ahlal Madinati, duk wanda ya tsoratar da mutanen Madina, zaliman lahum, a halin yana zaluntar su, akhafahu Allah, wannan mutumin Allah zai tsoratar da shi. Wa kanat alaihi la'natullahi, kuma la'anar Allah ta tabbata a kansa. Duk wanda ya razana mutanen Madina, to wannan mutumin matuƙar ya razana su a halin cutarwa, yana mai zaluntar su, wannan mutumin Allah Maɗaukaki zai tsoratar da shi. Kamar yadda ya tsoratar da su, shi ma Allah zai tsoratar da shi, sannan kuma ga tsinuwar Allah a kansa. Wannan ita ma hujja ce da malaman sunna suke ɗauka mai ƙarfi akan cewa Madina ta ɗara Makka ta sashin albarka. Sai hujja ta 12, wanda ita ce hadisin Abu Huraira. Hadisin yana Sahihul Bukhari, hadisi na 1888. In ka duba al-Awsat na al-Imam Tabarani, hadisin yana ciki da sauran littafan sunna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma baina baiti wa minbari rawbatun min riyadil janna. Manzon Allah yake ce masahabbai, kun ga tsakanin inda mimbari na ɗin nan yake a masallaci, tsakanin inda mimbarin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da kuma ɗakin da yake kwana, ɗakin Aisha, tsakaninsu zira'i 50 ne, in ji malaman tarihi. Tsakanin mimbarin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ɗakin na na Aisha zira'i 50 ne. To tsakanin mimbari na da kuma ɗakin da nake kwana, manzon Allah ya ce dausayi ne daga cikin fadamar aljanna. Babu wani bigire a duniya da Annabi ya bashi irin wannan shaida in banda wannan bigire da yake cikin masallacinsa. Don haka ya sa mutumin da Allah ya nufe shi da isa Madina, har in ya isa masallacin manzon Allah ake kwaɗaitar masa ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya yi nafilfilu a cikin wannan wuri da ake kiransa a Rauba, wato wuri mai dausayi daga cikin gurare masu dausayi na aljanna. Malaman sunna suka ce hikimar ita ce, idan aka yi tashin kiyama, daidai inda mimbarin Annabi Muhammad yake ɗin nan, nan ne Allah Maɗaukaki zai aje alkausara a filin hisabi. Don haka wannan shi ma yana gwada falala da kuma albarkan da yake cikin wannan gari. Sai hujja ta ƙarshe wadda za mu bayyana daga cikin hujjojin da malaman sunna suke bayarwa na albarkan da Allah ya sanya wa Madina, hadisin Abdullahi bin Umar. Asalinsa yana cikin Musnad na Imamu Ahmad a mujallar na 3 shafi na 74. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man istata'a an yamuta bil Madinati falyaf'al, wanda zai iya mutuwa a Madina to ya mutu, fa inni ashfa'u liman mata biha, dan kuwa zan ceci duk wanda ya mutu a gun.
Wanda zai iya mutuwa a garin Madina to ya mutu a can, don kuwa zan yi ceto ga wanda ya mutu a garin Madina. Ba ana nufin ka je Madina ka rataye kanka ba. Abin da ake nufi shine idan wahalan zaman Madina zai iya zama dalilin ajalinka, to ka yi haƙuri da wahalan nan, kar ka bar garin. Ka yi haƙuri ko da baka ji daɗin zaman garin ba, ka daure ka zauna. Me yasa manzon Allah ya ce ka daure? Saboda duk mutumin da ya mutu a Madina, wannan mutumin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce garanti za a yi ceto gare shi a ranar tashin kiyama. Dalilin da yasa Sayyidina Umar kenan yake ta addu'a, Allahumma arzuqni shahadatan fi sabilika waj'al mauti fi baladi rasulika sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka yi min arziki da mutuwar shahada, kuma ya Allah ka sa mutuwa ta ta zama a birnin annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin kwaɗayin ya samu wannan ceto da manzon Allah ya faɗa. Shi ya sa malaman sunna da dama suke kyamatarwa mutum idan ya samu zama a Madina ya fita. Wanda Allah ya nufe shi da zama a garin Madina to ya guji fita daga wannan gari bisa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man istata'a minkum an yamuta bil Madinati falyaf'al fa inni ashfa'u liman mata biha. Don haka kamar yanda Annabi Ibrahim alaihi salam yayi addu'a Allah ya ba wa Makka hurumi, haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a Allah ya ba wa Madina hurumi. Wannan shine darasi na farko da waccan Ibrahim ya keɓe masu imani kaɗai a cikin wannan addu'a banda kafirai. Warzuq ahlahu min as-samarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Ya Allah, ka azurta waɗanda suka yi imani daga cikin mazaunan wannan garin, ka azurta su da ‘ya'yan itatuwa, wato banda kafirai. Abin da yasa Annabi Ibrahim bai haɗa da kafirai a cikin addu'ansa ba, saboda ya yi kiyasi, ya yi wani kwatance. A baya mun karanta wata aya, aya ta 124, wanda Allah ya ce wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama. A lokacin da Allah ya gama jarabawa ga Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim ya ci jarabawan Allah, sai Allah ya ce masa zan sa ka ka zama shugaba. Da ya faɗi haka, ƙala sai Annabi Ibrahim ya ce wa min zurriyati, ya Allah ba ni kaɗai ba, zuriyata ma ka ba su wannan shugabanci. Ƙala sai Allah ya ce a'a, la yanalu ahdi zalimi, azzalumai ba sa samun wannan alkawari da ni cewa zan baka shugabanci banda azzalumai. To sai Annabi Ibrahim ya kwatanta da waccan addu'a da ya yi, wato waccan kyauta da aka yi masa na shugabanci, ya ce a ba ma ‘ya'yansa gaba ɗaya, sai Allah ya ce a banda kafirai. To sai Annabi Ibrahim ya ɗauka hatta arziki na duniya ma bai kamata a roƙa ma kafiri ba, wato bai kamata a ce ya yi addu'an nan Allah ya azurta kowa da kowa ba, ya kamata kawai addu'an sai ya taƙaita kan masu imani. Ya yi kiyasi da wancan a kyauta da Allah Maɗaukaki ya yi masa, inda Allah yake cewa la yanalu ahdi zalimin, azzalumai ba sa samun alkawari na. A bisa ga wannan dalili yasa malaman sunna suke cewa matuƙar mutum ya tabbata azzalumi ne, to haramun ne musulmi ya zaɓe shi ya zama shugaba. La yajuzu. Ka duba tafsir Qur'an al-Karim, littafin Muhammad bin Salih al-Usaimin, a mujallar na 2 shafi na 43. Me yasa? Saboda lokacin da Allah ya ce ma Annabi Ibrahim wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Ya kai Ibrahim, zan sanya ka ka zama shugaba ga mutane. Qala sai Annabi Ibrahim ya ce wa min zurriyati, to duk da 'ya'yana. Qala sai Allah ya ce a'a, la yanalu ahdi zalimin, azzalumai ba su samun wannan alkawari da ne maka na baka shugabanci. A wannan yake nuna cewa azzalimi bai cancantan ya shugabanci al'umma, mutumin da zaluncinsa ya bayyana, ba wanda ake zargi ko tuhumarsa ba. Wannan yasa Annabi Ibrahim ya yi kiyasi, tunda a wancan kyauta da Allah ya tashi bashi ya ce a haɗa da zuriyarsa, sai Allah ya ce a'a, banda kafirai. To yanzu da ya tashi yin addu'a Allah ya bawa mutanen Makka arziki, sai ya ware kafirai din, shine sai Allah ya ce a'a, Wa min zurri ya ce warzuq ahlahu, ya Allah ka azurta mutanen Makka, min samarati, da 'ya'yan itatuwa, man amana minhum billahi wal yawmil akhir, wanda ya imani daga cikin su da kuma ranar ƙarshe kadai. Kala, sai Allah ya ce a'a, ba su kadai ba, wa man kafara, har wanda ya kafurta in dai a Makka yake zan bashi arziki. Wato sai Allah ya gwada masa kuskurensa, dan me zai ware masu imani kadai? Abinda Bahaushe yake cewa Allah na kowa, annabi sai mai sallah ko? Shi Annabi Ibrahim ya yi addu'a ne Allah ya bawa masu imani kaɗai, Allah zai ba su arziki. Sai Allah ya ce hatta kafirai, ƙala wa man kafara, hatta kafiran zan ba su arziki. Wato kuskure ne ka ce a bawa masu imani kaɗai arziki banda kafirai. Ya shi ne al-Imam al-Baidawi ya ce fa nabbahahu subhanahu ala anna rizqa rahmatun dunyawiyya. Shine Allah ya masa matashiya. Allah Maɗaukaki yayi wa Annabi Ibrahim matashiya akan cewa arziki rahama ce na duniya, dukiya rahama ce ta duniya. Wa ta'ummul mu'mina wal kafir, sannan tana game mumini da kuma kafiri, bi khilafil imama wa taqaddum fi din, amma banda shugabanci da jagorantar al'umma, wannan al'amari na addini ba a sanya kafiri a ciki. Haka nan in ka duba tafsirin Abu Hayyan al-Bahr al-Muhit a mujallar na farko shafi na 385, shi ma ya faɗi wannan magana. Qala, sai Allah ya ce wa man kafara, har ma wanda ya kafurta zan bashi arziki din, fa umatti'uhu qalilan, zan dan bashi jin daɗi kaɗan, thumma abtarruhu ila azabin nar, sannan in tura shi zuwa ga azabar wuta, wa bi'sal masir, makoma ta yi muni. In ka duba tafsirin Ibn Kasir, Allah ya ji kansa, ya kawo maganar Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas da ya karanta wannan aya ta suratul Baqara, wa iz qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarati, ya Allah ka azurta mazauna Makka, ka ba su ‘ya'yan itatuwa, man amana minhum billahi wal yawmil akhir, amma waɗanda suka yi imani da Allah da ranar ƙarshe kadai, banda kafiri. Kala, sai Allah ya ce wa man kafara, hatta kafiri shi ma zan bashi. Abdullahi bin Abbas ya ce kana Ibrahim yahjuruha ala almu'minin duna nasi. Annabi Ibrahim ya killace masu imani kadai da addu'ansa, ya ce ya Allah ka bawa masu imani kadai arziki banda sauran mutane. Fa anzalallahu, shine sai Allah ya saukar da cewa wa man kafara, har ma wanda ya kafurta zan bashi arziki. Arzuquhum kama arzuqul mu'minin, zan ba su arziki kamar yadda nake bawa masu imani arziki. Shine Allah ya yi tambaya ya ce a akhluqu khalqan la arzuquhum, ta ya za a yi in yi halitta sannan in ki ciyar da su? Ba ni na halicci kafiran ba, ni na halicci masu imani, ni na halicci kafirai, to ta ya za a yi in halicci kafirai sannan kuma in ki ba su arziki? Sai Allah ya ce a'a zan ba su, sai dai umatti'uhum qalila, arzikin da zan ba su zan dan ba su jin daɗi ne ɗan kaɗan, domin duniya ba ta tabbata. Duk abin da mutum ya samu in dai iyakansa duniya to bai samu da yawa ba, saboda akwai ranar da zai rabu da wannan ni'ima. Shi yasa Allah ya ce umatti'uhum fa umatti'uhu qalila, zan ba shi jin daɗi shi ma amma ɗan kaɗan, thumma abtarruhu, sannan in tunkuɗa shi ila azabin nari, ga azaban wuta, wa bi'sal masir, kuma makoma ta yi muni. Bayan Abdullahi bin Abbas ya karanta, sannan sai ya kawo aya da take suratul Isra, kullan numiddu ha'ula'i.
كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا.
Da Abdullahi bin Abbas ya faɗi wannan magana sai ya kawo wata aya a matsayin ƙarin hujja akan cewa ita ni'ima ta duniya Allah bai ware masu imani su kadai, yana ba wa kafirai su ma, domin shi ya halicce su. Allah ya ce kullan, kowane sashi da masu imanin da kafiran, numiddu, muna ba shi taimako, ha'ula'i wa ha'ula'i, waɗannan da waɗancan duk muna ba su, min ata'i rabbika, daga kyautan Ubangijinka, wama kana ata'u rabbika mahzura, kyautar Ubangijinka bata taƙaita kan masu imani kaɗai ba, ba a hana kafirai tun da dai ni'ima ce ta duniya. Ni'ima ta duniya ana bawa kafiri, ana bawa mumini.
Ni'ima ta lahira ita ce kaɗai wadda take ɓanta ga masu imani. A suratu Yunusa akwai makamancin wannan aya inda Allah yake magana akan Kiristoci ya ce qalu takhadallahu walada.
قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه هو الغني له ما في السماوات وما في الأرض إن عندكم من سلطان بهذا أتقولون على الله ما لا تعلمون.
Allah yana magana akan ahlul kitab, akan Kiristoci ya ce qalu takhadallahu walada, sun ce Allah ya riki da. Subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi. Huwal gani, Allah shine mawadaci. Domin wanda ya wadata ba zai buƙaci ɗa ba, mai buƙatan ɗa shine wanda bai wadatu ba. Me yasa ake buƙatan ɗa? Ana buƙatan ɗa saboda in ka mutu ya gaje ka ko? To Allah zai mutu? Allah mawadaci ne, bai mutuwa. Ana buƙatan ɗa saboda in shekaru sun zo an tsufa, ɗan nan ya tallafa maka ko? Shin Allah zai tsufa? Shi yasa Allah ya ce subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi. Danganta ɗa ga Allah na ƙasa ce gare shi. Huwal ganiyu, Allah shine mawadaci, ba shi da wata buƙata a duniya. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, duk abin da ke cikin sammai da ƙasa mallakansa ne. Domin haka duk abin da ke cikin sammai da ƙasa, duk wani abu da yake cikin sammai da ƙasa, ka tabbata bawa ne ga Allah. Shine Allah ya musu tambaya ce in indakum min sultanin bihaza, shin ko dai kuna da wata hujja akan wannan magana da kuka faɗa ne? Ah, to misali akwai wanda ya taɓa tafiya ne ya gano cewa Allah yana da mata, ga gidansa ya yi sallama ya shiga ya gano ɗa. Mecece hujjar ku na jingina ɗa ga Allah, tunda dai babu wanda ya taɓa ganinsa ko? In indakum min sultanin bihaza, sai Allah ya ce ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun. To shin kuna faɗin magana ga Allah wanda ba ku da sani a kanta? Ya zama za ka yi ma Allah kage, ka rasa wanda za ka yi ma ƙarya sai wanda ya halicce ka. Allah shi kare mu. Me Allah ya ce a gaba?
قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
Me ya ce a gaba?
متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون.
Kun ga duk yadda suka kai da laifi ga Allah, bai ce zai haramta musu arziki ba ko? Gashi dai sun cutar da Allah, sun zage shi, sun aibanta shi, sun bashi naƙasu. Amma duk da haka sai Allah ya ce mata'un fid duniya, duk da haka nan zai ba su jin daɗi a nan duniya. Domin haka duk inda mutum ya kai ga kafirci, tunda Allah shi ya halicce shi, Allah zai ba shi arziki, zai dan ba shi jin daɗi na duniya. Thumma ilaina marji'uhum, sannan makomarsu tana gare mu. Thumma nuziquhum al'azaba shadida, sannan za mu ɗanɗana musu azaba mai tsanani bima kanu yakfuruna, domin kafircin da suka zan suna aikatawa. Wato innal ladina yaftaruna ala allahi al-kaziba la yuflihuna ko? Waɗanda suke kirkiro ƙarya su yi ma Allah ba sa tsira. Mata'un fid duniya, a nan duniya Allah zai ba su ɗan jin daɗi kaɗan. Summa ilaina marji'uhum, sannan makomarsu tana gare mu. A kwana a tashi akwai ranar da za su mutu, za su dawo wajen mu. Summa nuziquhum al'azaba shadid, sannan za mu ɗanɗana musu azaba mai tsanani bima kanu yakfuruna, dalilin kafircin da suka zo suna aikatawa. Don haka ko da kafiri ya yi laifi ga Allah, wannan bai hana Allah Maɗaukaki ya bashi arziki, ya bashi abinci. A suratul Luqman aya ta 23 Allah ya ce wa man kafara fala yahzunka kufruhu.
ومن كفر فلا يحزنك كفره إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور.
Allah ya ce wa man kafara, wanda ya kafirce ya ƙi shiga addinin musulunci, kayi wa'azin bai yadda ba, fala ya hazunka kufruhu, kada kafircinsa ya dame ka, in ji Allah. Allahu akbar. Wanda ya kafirce, kada kafircewansa ya bakanta maka rai, in ji Allah. Fala ya hazunka kufruhu, kada kafircinsa ya bakanta maka rai. Me yasa? Ilaina marji'uhum, makomarsu tana gare mu. Komai dadewa za su mutu. In sun zo gaban mu, fanunabbi'uhum bima amilu, za mu ba su labarin abin da suka aikata. Inna Allaha alimun bi zati sudur, lalle Allah masanin abin da ke cikin kira zai ne. Me ya ce a gaba?
نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب النار ثم نضطرهم إلى عذاب السعير.
Allah ya ce numatti'uhum qalilan
ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ.
Allahu akbar. Allah ya ce thumma numatti'uhum qalilan, za mu ba su jin daɗi ɗan kaɗan duk da kafircin su. Wato komai tsananin kafircin kafiri kada ya dame ka, Allah shi ya halicce shi. Ba don Allah ya yi nufin kafirin zai iya kafirce masa ba, wallahi da bai kafirce ma Allah ba. Da nufin Allah yake aiki. Ilaina marji'uhum, makomasu tana gare mu, fa nunabbi'uhum bima amilu, za mu ba su labarin abin da suka aikata. Inna Allaha alimun bi zati sudur, lalle Allah masanin abin da ke cikin kira zai ne. Allah ya ce numatti'uhum qalila, za mu ba su jin daɗi ɗan kaɗan na duniya. Duk da kafircewan da suka yi, za mu ba su jin daɗi, amma duk jin daɗin da Allah ya bayar in dai na duniya ne, to bai kyala magana sai ya ce qalilan, domin duniyar gaba ɗaya ba ta daɗewa. Duniyar gaba ɗaya ba ta tabbata, duk abin da bai tabbata ba to bai daɗe ba. Shi yasa Allah yake siffanta ni'ima ta duniya da cewa kaɗan ce. Numatti'uhum qalila, kamar yadda Allah maɗaukaki ya faɗa a waccan aya da muka faɗa, ya ce mata'un fi dunya thumma ilaina marji'uhum thumma nuziquhum al'azaba shadida bima kanu yakfurun. A suratul Luqman nan kuma Allah ya ce wa man kafara fala yahzunka kufruhu ilaina marji'uhum fanunabbi'uhum bima amilu inna Allaha alimun bi dhati sudur. Numatti'uhum qalila, za mu ba su jin daɗi ɗan kaɗan, thumma nadtarruhum ila azabin galib, sannan mu tunkuɗa su zuwa ga azaba mai kauri, azaba ta wuta. Allah shi kare mu. Don kawai Allah ya ba mu wani kafiri ni'ima ko ya ba shi matsayi a duniya, kar ka ɗauka wani ɗan gata ne a wajen Allah. Mukami na duniya ko dukiya ko kyan halitta ko yawan haihuwa, duk wata kyauta in dai ta duniya ce ba ta gwada cewa Allah yana son bawa. A suratul Zukhruf Allah ya ce walaula an yakuna nasu
ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون.
Allah ya ce walaula an yakuna nasu ummatan wahida, in ba dan ma ana tsoron kan mutane su zan jama'a guda ba, duk a taro a kafirce, saboda ka san dan adam da raunin imani, zuciya ba ta da kashi in ji Bahaushe. Kai ne ka tashi sai kaga wancan arnan yana da kuɗi ya huta, wancan arnan ya yi kuɗi, wanda duk ya zama musulmi sai ya zama bayi da komi. To kaga irin wannan mai raunin imani sai ya bar musulunci, ya ce anya ku arnan nan ba su ne Allah ya fi so ba. To Allah da kansa ya faɗa, ya ce walaula an yakuna nasu ummatan wahida, ba dan kada mutane su zama al'umma ɗaya ba, duk a taru a kafirce, da mun gwada muku cewa duniyar ba komai ba ce. Laja'alna liman yakfuru birrahmani li buyutihim suqufan min fidda, da waɗanda suka kafirce ma Allah mai rahama, ku ji yadda aka siffanta Allah mai rahama, waɗanda suka kafirce wa mai rahaman nan, ya ba su lafiya, ya ba su abinci, ya ba su ‘ya'ya, amma duk da haka sun kafirce masa.
Aka ce waɗanda suka kafirce wa mai rahaman nan, da duk wanda ya kafirce ma Allah, sai Allah ya masa wata kyauta. Libuyutihim suqufan min fidda, gidajensu, kaga da yadda zinari ke da wahalar samu, to da Allah ya mai da gidan kowane kafiri rufin gidan ya zama na azurfa, wa ma'arija alaiha yabharuna, matakalan da ake takawa a hau bene na gidajen kafirai ya zama duk na azurfa. Ai ta ba su dukiyar ga ta nan, ba abin da ya fi zinari da azurfa tsada a duniya. To ya zama a ce gidan kafiri rufin gidan an yi shi ne ma da azurfa, matakalan da ake takawa a hau a shiga gidan shi ma na azurfa. Wali buyutihim abwaba.
ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون.
Allah ya ce wali buyutihim abwaban, gidajen nasu ga kofofi, wa sururan, ga manyan kujeru da gadaje, alaiha ya taki'una, suna jingina a kai, kowane kafiri ya miƙe kafa ya huta. Allah ya ce bai ma tsaya haka ba, wa zukhrufa.
وزخرفا.
Wa in kullu zalika.
وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا.
Me ce a ƙarshe?
والآخرة عند ربك للمتقين.
Ya ce wa zukhrufa, har ma zinare ba ma azurfa ba sai mu ba wa kafiri. In ka duba gidan kafiri ka ga zinari da azurfa, gidan musulmi ko babu komi. To tsoron abin da yasa ba za mu yi haka ba don muna gudun jama'a duk za su zama kafirai, saboda masu rauni suna da yawa. To amma duk da haka Allah ya ce wa in kullu zalika, duk abin da muka ambata ɗin nan, duk wata ni'ima ta duniya, lamma mata'ul hayatid duniya, jin daɗi ne kawai na rayuwar duniya, iyakanta kenan duniya. Wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin, ita lahira kuwa ni'ima ce wadda take tabbata ga waɗanda suka kiyaye dokokin Ubangijinka. Waɗanda suka kiyaye dokokin Allah su ne suke samun ni'ima ta lahira. Allah ka sa muna ciki. Wannan yana kama da hadisin da yake sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 3318, hadisin Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law kanat ad-dunya tazinu inda Allah janaha ba'uba, da dai matsayin duniya a wajen Allah ya kai darajar fuffuken sauro. Sauro nawa muke da shi a duniyan nan? Sauro guda nawa muke da shi a duniya? Amma annabi da ya tashi kwatanta duniya a wajen Allah sai ya kwatanta ta da fuffuken sauro. Annabi ya ce da a ce daraja ta duniya ta kai kimar fuffuken sauro a wajen Allah, masaka kafiran min hashar bata ma'in, da ba kafirin da ya haɗi ruwa sau ɗaya, saboda duniyar ba tashi ba ce. Gaba ɗaya Allah Maɗaukaki da ba zai ba mu kafiri wata ni'ima a duniya ba, da dai duniya tana da kima a wajen Allah. Saboda haka Allah bai ɗauki duniya tana da wata kima ba, don haka zai ba da ita ga kafiri ya ba da ita ga mumini. Shi mumini ya yi amfani da ita ta wajen neman lahira, shi kuwa kafiri ya ci wannan a matsayin shi ne rabonsa, ba shi da kuma rabo a kiyama. Allah shi kare mu. Don haka lokacin da Annabi Ibrahim ya yi addu'a ya ce warzuq ahlahu min samarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir, ya Allah ina roƙonka ka azurta mutanen Makka, ka ba su ‘ya'yan itatuwa, amma fa waɗanda suka yi imani da Allah da ranar ƙarshe kawai, banda kafiran da suke Makka, su kar ka ba su arziki. Kala sai Allah ya ce wa man kafara, har ma kafirin zan bashi, fa umatihu qalilan, zan bashi jin daɗin ɗan kaɗan na duniya, thumma abtarruhu ila azabin nar, sannan in tura shi ga azabar wuta, wa bi'sal masir, makoma ta yi muni. Allah shi kare mu. Sai mu dakata haka mu amsa tambayoyi, sai kuma gobe ma ci gaba insha Allah. Bismillah.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullah. Anan ya kawo ƙarshen wannan karatu, na fata Allah sai ya masa albarka. Da Allah kafin a fara kan tambayoyi, yan agaji da Allah su ɗan zagaya, yan uwa kuma an san farlar wannan wata a kai. Don Allah taimaka kamar da aka saba taimakawa. Allah ya ba da ikon taimakawa kuma ya hore mana abin taimakawa kullum.
To tambaya ta farko ta cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Ce malam, ko ya halasta mutum ya sa hoto a cikin ɗakinsa?
Hoto ba shi da kyau, wannan tambaya an sha yin ta. Hoto ba shi da kyau, hoto kowane iri. In ba na larura ba, tunda akwai hoto ta larura, na larura, kamar visa, kamar passport, kamar license da sauransu. Duba Adabuz Zifaf, shafi na 190. Karanta na gaba.
Ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ina fatan an sha ruwa lafiya. Tambaya na shine, shin malam, wai wanda yake son ya auri mace Kirista alhali kuma shi musulmi ne, malam don Allah ya zai gabatar da irin wannan auren?
Auren Kirista halal ne, yanda ake gabatarwa ya je gaba malaman suna, amma babu shakka matuƙar mace Kirista ce ko ba Yahudiya, halal ne a aure ta. Kaduwa fatawar lajnatin da'i a mujallar na 18 shafi na 175. Wannan ita ce amsa mafi sauƙi gare ka, da zaran ka ce a'a to aiki ya same ka. Aiki ya same ka na warware mushkiloli, ka bar hukunci yanda Allah ya bashi. Babu shakka malaman sunna sun ce daidai ne a auri mace Kirista ko mace ba Yahudiya, amma banda arniya mara addini. Duk da haka rashin auren shi yafi, in ji malaman sunna, saboda akwai wasu haɗurra masu ɗimbin yawa da suke cikin auren. Bisa ga wannan dalili yasa in ka duba tarihin musulunci zaka ga a zamanin Sayyidina Umar zuwa ga zamanin Sayyidina Usman akwai sahabbai da dama waɗanda suka auri kiristocin da Ahlul kitabi din, wanda kuma shugabanni a waɗannan lokuta din sun ja hankalinsu akan haɗarin da yake cikin wannan aure. Shi yasa malaman sunna suke bayyana halalcinsa tunda Allah shi ya halarta, sannan kuma su bayyana haɗarin da yake ciki saboda ka da sani. Allah shi yake da ikon cewa kaza halal ne, kaza haram ne, ko? Kai abinda ko Allah bai haramta shi ba kada ka yadda ka haramta. Ka bashi yadda Allah maɗaukaki ya bashi, wannan shine tsira gare ka. Allah shi samu gane. Mu je.
Sai assalamu alaikum malam. Malam, shi yana son neman ƙarin bayani, durƙuso haramun ne ko makaruhi? Ma Allah ƙarin bayani.
Durƙuso haramun ne ko me?
Eh, ko makaruhi.
Ko makaruhi ne, haramun ne. Durƙuso haramun ne, bari faɗa da kyau. Durƙuso haramun ne. Me dalili ko? Ya duba Sahihu Sunan Ibn Majah hadisi na 3702. Yana cikin as-sahiha hadisi na 160, hadisin Anas bin Malik. Wani ya tambayi Annabi ya ce, ahaduna yalqa sadiqahu ayanhani lahu? Mutum ne ya haɗu da abokinsa ko wani ɗan uwansa, ya Rasulallah, shin zai sunkuya mar? Wani ya tambayi Annabi kai tsaye, sai Annabi ya ce la, a'a. Idan Annabi ya ce a'a, makaruhi ne ko haram? To mu je tambaya ta gaba.
Allahu akbar. Ce assalamu alaikum malam, ana iya bin mai duba sallah idan an hana? Malam, na neman ƙarin bayani.
Babu shakka haramun ne abi mai duba sallah, saboda mai duba kafiri ne. Kuma ka duba al-Muhalla, littafin Ibn Hazmi, mujallal na 4, shafi na 138. Na.
Sai tambayar shi, assalamu alaikum malam, ko daidai ne idan mahaifin mutum ko mahaifinsa ta rasu ya kira mutane a gurin Qur'ani a karanta musu don neman gafara?
Karanta Qur'ani domin mamaci bid'a ne. Ku duba fatawar lajnatid da'ima a mujallar na 9 shafi na 37, baya sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu shakka akwai abubuwa da yawa da ake so musulmi ya yi wa mamata, amma babu karatun Qur'ani a ciki. Ana son ka yawaita yin addu'a ga ɗan uwanka da ya rasu. Addu'an nan kuwa babu iyaka, ka yi ta a sujada, ka yi ta a cikin sallah, duk inda ka samu damar yi ka yi wannan addu'a, Allah ya gafarta ma wani. Wannan addu'an da kake yi, Allah Tabaraka wa ta'ala yana sa masa albarka wa ina tasiri ga ɗan uwanka ɗin nan da ya rasu. Sannan ka yi masa sadaka, wannan ya tabbata a sunnar Manzon Allah, ka yawaita sadaka domin wani ɗan uwanka da ya rasu. Sadakan nan abu ne wanda yake tsakaninka da Allah, ba wai sai ka fito ka gaya wa mutane ga abin da kake ba. Ko da zaka ba da sadakan ba daidai ba ne ma ka ce ina baka sadaka ne domin dan uwana da ya rasu, a'a, innamal a'malu binniyati.
Allah ya san nufinka. Sannan kuma sadakan da za ka yi, kar ka yi sadaka na shirme. Akwai sadakan shirme, shine na gumba ko gyaɗa ko wake ko kosai ko kuli-kuli, wannan ma ruwa ne.
Allahu akbar.
Saboda duk sadakan nashi in ka tara bai fin naira 3 zuwa 4. Amma idan za ka yi sadaka wanda annabi ya bada misali na a tona rijiya ga mutanen da ba su da ruwa, ko a gina makaranta, a taimaka, yanzu kamar da ake batun a kawo kanofi, sai ka sai kanofi saboda wani dan uwanka da ya rasu, Allah ya bashi ladan. Wannan duk bai saba sunnar Manzon Allah ba. Duk abin da ya danganci sadaka, in ka yi shi da nufin Allah ya bada ladan na ga mamaci, wannan bai saba sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Amma a yadda muka samu a karantarwar manzon Allah zuwa ga sahabban shi da magabatan ƙwarai, ba za ka taɓa samun hadisi ɗaya wanda ya nuna cewa manzon Allah ya karanta wani sashin Qur'ani ga wani mamaci ba. Haka kuma ba za ka taɓa samun wani sahabi da ya karanta ayar Qur'ani ga wani mamaci ba. Bai inganta ba, malaman sunna sun tsawatar a kai. Kuma na ba ku shafi, insha Allah in mutum ya duba wannan littafin zai ga hujja.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, tambaya na shine me hukuncin matar mai shiga ɗakin mijinta da niyyar sata?
Haramun ne sata, mace ta yi satan dukiyar mijinta haramun ne. Mu duba Tuhfatul Arus, shafi na 298, bai da kyau. Mu je na gaba.
Wannan tambaya daga mata ne. Sai assalamu alaikum malam. Mace ce take cikin al'ada a watan azumi, sai ya ɗauke bayan magariba zuwa asubahin, kuma ta ƙara ganin wani ɗigon jini kaɗan, to sai bata ɗauki azumi ba saboda tunanin ƙila zai sake dawowa. Kafin gari ya waye ta ƙara dubawa ba ta ga komai ba. To malam, yaya matsayin ta yake tunda ba ta yi azumin ba?
Matsayinta tana kuskure babba.
Na'am.
Matsayinta shine bata ma san yaya al'ada take ɗaukewa ba, wanda wannan shine haɗari mafi girma gare ta. Kuma musulunci ya bayyana siffofi na ɗaukewan haila baki ɗaya. Duk wata siffa da take nuna alamar al'adan mace ya zo ƙarshe, musulunci ya bayyana. Kamata ya yi wannan mata ya zan tana zuwa makaranta ko tana tambaya don ta yi ƙoƙari ta san meye alaman ɗaukewan jinin haila. Da a ce ta san alamar ɗaukewan jinin haila, da bata ma yi wannan tambaya ba, saboda alama na nan guda da ko in dai jini ya ɗauke an riga an sani. Da kamar ta ce alamar ya tabbata cewa jini ya ɗauke, daga baya sai wani alama wani jini kuma ya ɗigo, sai mu ce a wannan jini da ya ɗigo na baya ba al'ada bane, tunda alamar ɗaukewa da ya bayyana. Da fatan a gane. Don haka shawara ta gare ta, ya kamata ta je ga malamai ta yi tambaya menene alamar ɗaukewan jinin haila, sannan ta riƙa kiyayewa duk sa'ilin da al'ada ya ɗauke ta san cewa gobe za ta tashi da azumi. Amma yanzu a bayaninta bata ma sani ba al'adan ya ɗauke ko bai ɗauke ba. To idan al'ada bata ɗauke ba kan azumi ba ya kanta ai ko? In al'ada ku ta ɗauke, wajibi ne ta yi azumi. In ba ta yi azumi ba tana cikin laifi. Amsar kenan. Amma wajibin farko shine ta san meye alamar ɗaukewan, saboda shine wanda zai mata jagora na gane cewa gobe zan yi azumi ko ba zan yi ba. Allah shi samu gane.
Amin. Tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Shin malam, hadisin da yake cewa wa kullu bid'atun dalala, menene matsayin wa kullu din? Domin akwai wayan suna cewa ba na cewa dukkan bid'a ba dukkan bid'a ba ce bata.
Bid'a tana da ma'ana kashi biyu. Akwai bid'a a ma'ananta na luga, ma'anarta na luga, ma'anarta a harshen larabci, abin da aka kirkiro. In ka ɗauke ta a ma'anarta na harshen larabci, tana ɗaukan ma'ana biyu. Akwai abin da za a kirkiro wanda ya shafi rayuwa ta duniya, akwai abin da za a kirkiro wanda ya shafi addini. Ta fannin luga kenan. Babu shakka haka nan ne. In ka duba fatawar lajina har ilo dai a mujallar na biyu shafi na 452. Amma karkasa bid'a a ce ga makaruhiya, ga halal, ga haram, ga ta halal, in dai ta addini ce, bid'a ta sashin addini, wannan karkasawan shi kansa ma bid'a ne. Don annabi ya ce kullu bid'atin dalala, dukkan wata bid'a bata ce. Don haka babu wata bid'a makaruhiya, haram, Ko a ce akwai wata bid'a ma ta halal a addini, babu. Amma in ka ɗauki bid'a ta harshen Larabci, abin da aka kirkiro, to akwai bid'a da ya shafi rayuwa ta duniya. Wannan babu shakka akwai masu kyau, tunda an kirkiro microphone, an kirkiro rediyo, wannan ta fannin luga kake magana, amma ta fannin addini bid'a ɗaya ce. Allah shi samu gani.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yace ina gaida malam saboda ina fahimtar karatunsa. Tambaya ta ke cewa menene hukuncin namijin da yake sa kwalli? Malam, a yi mini bayani kuma a bani wasan hadisi akan haka.
Kwalli, sa kwalli ga namiji halal ne, manzon Allah yana sa kwalli. A zuwa fatawar lajina har ilau da mujalla na 5 shafi na 205. Mu je gaba.
Sai tambaya ta ce assalamu alaikum malam. Shin ya halasta mutum ya rubuta ayar Alqur'ani a takarda a maimakon don neman kiyayewa? Shin malam ya inganta a musulunci?
Gaskiya ban fahimci wannan tambayan ba, ya kamata ya sake rubutawa ko ya samu wani malami.
To tambaya ta gaba ce cewa ita ce akan matsalar mu wata, wato wannan watan bayan mata suka rubuta akwai wasu ruwa da ke zuwa ƙarshen al'ada, su ba jini ba su kuma ba fari-fari ba, me ya kamata mutum ya yi a musulunci? Zai ɗauki azumi ko zai bar azumin? Kuma ruwan suna kaiwa sati 2 kafin su ɗauke. Dan Allah malam ina son a taimake ni da addu'a, Allah ya yi mani wannan matsala. Assalamu alaikum.
To wannan ba matsala ce mai girma ba, don ko ta auku ga mata tun a zamanin Annabi Muhammad. Al'ada ce ta mata, ba wata damuwa ba ce mai tsanani ko wata cuta da har za a tada hankali a kai. Akwai cikin sahabban Annabi mata akwai wadda ake kira ta Ummu Atiya. Ta yi bayanin matsala ta haila, wanda hadisin yana Sahihul Bukhari, yana Sunan Abi Dawud, hadisi na 307. Take cewa mu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam kunna la na'uddu sufrata wal qudrata ba'da tuhuri shay'a, in dai alamar ɗaukewan haila ya bayyana. Mu a zamanin manzon Allah, in ji ta Ummu Atiya, mu mata a zamanin manzon Allah, in dai alamar ɗaukewan haila ta bayyana gare mu cewa haila ta ɗauke, to duk wani abu da zai fito a baya, wani ruwa, ruwan kwai ko ɗiwa ya bayyana, in dai alamar al'adan ta bayyana, to ba ma ɗaukan waɗancan abin da za su fito a baya a matsayin komai. Da zaran alamar ɗaukin al'ada ta bayyana, shi ne mu kama ibadar mu, ko da wannan ruwan yana fita. Kun ga wannan ya gwada cewa ba wai cuta ba ce ga mata, ya nuna al'ada ce ga mata. Ta yiwu wasu matan su yi da kwanakin da suke irin wannan bayyana musu ya zama da yawa, wasu kuma ba yawa, wasu kuma ya zama ba sa yi, illa dai al'adan kawai. Amma dai don wani abu ya bayyana a bayan ɗaukewan al'ada ba komai ba ne, in ji Ummu Atiya. Wannan shine abin da yake hukunci, matuƙar alama ta bayyana na cewa al'ada ta ɗauke, to shikenan. Duk abin da ya fito a baya kar mace ta yi la'akari da shi, ta ci gaba da ibadanta kawai. Illa idan yana fita mata a lokacin tana ibada ne, malaman suna suka ce ta nemo wani tsumma ko wani abu haka bayan abin nan, bayan ta yi tsarki kafin ta yi alwala ta saka shi, saboda kar in tana sallah ya riƙa ɗiga mata. Amma don tana sallah yana fita din ma bai hana a yi sallah. Na'am.
Muna fatan masu tambaya sun fahimta, Allah samu dace. Shi assalamu alaikum malam. Malam, mutum ne yake da mata huɗu, sai ya dinga yawa mata uku hidima, yana kyautata musu, yana gyara musu ɗaki, yana barin ita uwar gidan ta huɗu. Sai zai tambaye sa me yasa yake haka, ce to ita tana aikin gwamnati, su kuma wancan ba sa yi. To wannan shin yayi adalci daidai ne? In kun bai ba malam a mishi nasiha, in ko ya sai a mishi bayani.
Ba shakka bai adalci ba, babu shakka bai adalci ba. Malaman suna sun ce idan kana da mata tilas ne ka daidaita tsakaninsu ta wajen ciyarwa da tufatarwa da mazauni, duk abu da ya shafi hidima wajibi ne zama ka daidaita su. Kuma ko da a ce ɗayansu tana da wadata ko tana da wata sana'ar da take samun kuɗi ta daban, ai wancan sana'ar ta daban ne da hakkinka na ciyar da ita. Don haka wancan aiki da take bai ɗauke maka hidiman wato kulawa da ita ba. Mu duba fatawar lajnati da'ima har yanzu dai, mujallal na 19 shafi na 183.
Sun kare ko?
Insha Allah, nan ne aka kawo ƙarshen wannan tambayoyi, sai kuma na gobe wanda ya kaji nashi yau ya kawo nashi yau, in Allah da gobe za a karanta. Allah ya
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.